To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya kamar yadda kuka sani. Kuma shiri ne wanda a wannan rana mun sake lalubo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Kuma za mu iya cewa a wannan rana dai masu kallo na san kun san muna gab da shiga azumi. To za mu ɗan tattauna kaɗan, sannan kuma a sati mai zuwa ne za a yi wa Shagon Amadi ajo. Daga kan Shagon Amadi za a kulle dambe sai kuma bayan sallah. To za mu tattauna da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba akan wannan batu na azumi da za a shiga, mu ji me zai ce wa 'yan dambe, sannan kuma wanne shawara zai ba 'yan dambe musamman aka shiga cikin azumin Ramadan. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ga da 'yan kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu sauraron mu, masu kallon mu, masu bibiyar mu, masu ƙaunar mu. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kamar yadda na gaya maka, gab muke da mu shiga azumin Ramadana, dan yau Ladi, in aka yi wata ladin kuma na san ba za a ƙara yin wata ladi ba kuma.
Insha Allah.
Za a shiga wannan ladin ma za a shiga dai ta rana ita yau, daga nan na san za a kulle.
Insha Allah.
A nan da jihar Nasarawa a gidan dambe Idris Ɗanɓara za a kulle dambe, sai kuma Allah ya kai mu daga mai rai in azumi ya ƙare an dawo hutun sallah ko?
Insha Allah. Insha Allah. Gaskiya ne.
Eh, abin da na san da yawa nake so kaɗan ja mana hankali ga 'yan dambe. Wasu 'yan damben suna zuwa gida sai azumi a gida, wasu kuma ba sa zuwa gida sai azumi a gida, wasu ma azumin kacokaf bai ma dame su ba. Wani ɗan jan hankali za ka yi musamman ga 'yan dambe waɗanda ake ganin cewa wannan azumi wasu ma bai dame su ba, wasu kuma a'a suna da ƙoƙari kaga suna ƙoƙarin ko da wani azumi suna ƙoƙarin su je su yi azumi a gida a gidajen iyayensu domin kyautata iyayensu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani ɗan jan hankali za ka yi?
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haji Ali, kamar irin wannan tambayar da kai mun, nake cewa na ji daɗin wannan tambayar, saboda ba don komi ba a tunanina Allah zai bani iko in baka amsan wannan tambaya gwargwadon hali. Na farko, akwai wani abu ɗaya wanda ya zamanto ni ma yana ci mani tuwo a ƙwarya. Kamar yanzu ɗan dambe wanda ya zamanto shi don yana ɗan dambe ya ce baya kula da addininsa. To Allah fa gafurur rahimun ne. Addini nan ana yin shi ne don Allah, kuma addini fa kana yin shi ne don kanka. Saboda ba don komai rayuwar nan ta duniya ba tabbata ake yi ba. Malami ya je, fasto ya je, wanda ma bai da addini ya je, dabba ya je, ƙwaro ya je, duk an kwanta dama, amma har yau dai ba mu wa'aztu ba sosai. To don haka ni jan hankalin da zan wa 'yan dambe, don Allah, in ba za ka iya zuwa gidanku kai azumi ba, bariki inda kake ka yi ƙoƙari ka yi ibadar ka gwargwadon halin yadda Allah ya baka. Azumi dai wata ɗaya ne, kuma yadda bai ci saura ba ba zai ci ka ba. Amma ka tarar da ɗan musulmi, jikan musulmi, amma kuma ka tarar da baya azumi, yana bariki, yana sharholiyarsa. A tuna fa akwai mutuwa. Wannan abun baya da kyau. Ka gadi abin nan sama da ƙasa, in ma gado ake yi. Kai ko wanda bai gada ba ya shigo ya gada. To balantana kai da ka tashi cikin abin, ka tarar da kakanka yayi, ubanka yayi, mahaifiyarka ta yi. Amma rana tsakiya saboda wata sharholiya ta banza da yi ta hana kan yi addini, sallah ya gagare ka. Balantana azumi in ya zo shi kan uwa uba ya gagara. Wannan gaskiya yan dambe da Allah ya gyara. Dan Allah wannan ba ɗabi'an mu ce ta masu ikirari muna musulmi ba.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kusan za mu iya cewa wannan wasa na dambe, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, akwai ajo na Shagon Amadi alƙalin wasa, wanda da shi na san a nan da jihar Nasarawa da shi za a kulle wato wannan dambe sai kuma bayan sallah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kafin mu dan yi tsokaci ga wannan magana ajo nasa, mu ji ku me kuka shirya wannan ajo. Zan so kaɗan mun ɗan jamin hankali kaɗan akan ƙungiyoyin dambe. Nace ƙungiyoyin dambe, masu gidajen dambe kenan. Wani irin kamar koyarwa ko kuma nasiha ko kuma ɗora 'yan damben akan wata turba, kamar irin da ka ja hankali ina ka cewa 'yan dambe ya kamata a ce in azumi ya zo suna zuwa gidajen iyayensu, ko da baka je gidan iyayenka ba dai ka tsaya kai inda kake ka tsaya ka kula da ibadarka. Me kake gani ya kamata su masu gidajen dambe su ɗan ja hankalin masu su 'yan wasa, 'yan dambe kenan?
To, ai abin da annan Malam Ali, na farko dai Su ƙungiya kasan su ne da duka, don ba mi ba komi su ne da duka ba, Allah ne da duka. Amma abinda annan idan Allah Ubangiji ya kaddara azumi ya zo kamar nan, wasu kungiyoyi suna iya ƙoƙarin su, za su riƙe masauki su ba 'yan dambe, za su tanada abinci su ba 'yan dambe. To duk ƙungiya ke haka tsakani da Allah ya riƙe mutuncinsa, ya riƙe mutuncin sana'arsa, ya riƙe mutuncin abokan sana'arsa, don da ma wa'inda abokan sana'a su ne 'yan dambe da mu makaɗa. Yanzu haka ina yi maka wannan magana, Ɓanɓarewa akwai buhuhuwan shinkafa da ya shirya namu mu makaɗa, suna kai guda shida, wanda ya zama to ba kowane ƙungiya ne zai iya wannan ba. Zai iya sayan suga, zai iya sayan madara daidai gwargwado, ya ce gashi nan a rarraba ma yara da mu kanmu makaɗa mu cikin mu mu rarraba. Ka san aka ce shi ɗan riko da ma ya san irin kifinsa. To kowa zai samu sai ya ɗan rage zafi. Abinda nake son ƙungiyoyi su koya kenan game da irin wannan abin da Ɓanɓarewa ke yi, saboda in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Sannan kuma ita rayuwa tana son mai kyautata mata, ko ba haka ba? To shine babban magana.
Da yawa za ka ga labaran yan damben nan, wasu harkar nan ta dambe, in ka cire ka aje yan wanda ake ta yan tashe, za ga wasu sai sun buga a da mu suke samun abin da za su ci da an ana lokacin dambe ne. Kana ganin wannan yanayi suke shiga idan yanayin irin wannan azumi ya kama, wanda kaga ba kowane ƙungiya ne za a ce ya aje yan dambe yana ba su ci na ba su sha ba, alhalin kuma ba dambe suke ba. Wannan mafita kake ganin zaka ba irin wannan?
To wa'anda nake ba, wa'anda ya kamata in ba shawara irin wa'annan masu buga sai mun buga mu ci. To jan kunnen su da nake a nan shine, saboda in dai ya zamanto damben nan ba a yi ne, to kafin damben nan ya zo ka je ka samu inda ka san kana samun taro sisi na halalinka, wanda ya zamanto zaka fake mutuncin kan kara azumi ya wuce.
Haka ne.
Azumin nan ihuhu in ya daɗe Kwana 30 ko kwana 30 ba ɗaya.
wata ɗaya.
To idan dai ga rayuwa shekara ma ta zo, balantana wata ɗaya. Don haka mutum ya koyi sana'ar da yake yi, ya zo ya ci da kanshi har ma ta amfane shi. Ila ƙarshen ta kafin a dawo damben nan, cikin 'yar sana'ar da ka rena kake yi ka ɗan samu taro sisi, ila ka iya sayan wando ko da gwanjo ne, ka iya sayan riga ko gwanjo ce. Ila ciki abin da Allah ya hore ma kana iya tura ma iyayenka 3,000 ko 2,000, sai su ce Allah ya sa albarka. Kaga irin wannan yana da kyau, Malam Ali.
A wato ɗan gwamba, Akwai sana'o'i da yawa.
Na'am Ali.
Misali cikin azumi kaga misali akwai irin su sai da dabino, akwai irin sai da kankara, akwai irin sai da kayan sanyi. Duk wannan sana'o'i ne wanda sukan kawo wato abu na rufin asiri.
To ai
Kana ganin su 'yan dambe mai isa ba sa ba da hankali ga irin waɗannan irin wannan abu?
To ai magana
sai kawai su dogara ga dambe dambe a daidai lokacin da ka san kowane sana'a akwai season ɗinta, za mu ce akwai lokacin da tafi ƙarfi. Me yasa 'yan dambe ba su koyi irin wannan ƙananan sana'o'i, irin sai da kankara da azumi, irin sai da dabino, irin su sai da wasu 'yan dambe wanda yake ba su da ƙarfin da za a ce sun tara wasu wani abu kafin in aka ce ba dambe ake ba?
To ai ko da ba su da ƙarfin tara wani abu, yana kare musu wulaƙanci. Shi na samu duka da mu da ku 'yan dambe duk mu taru mu koyi sana'o'i. Saboda damben nan in dai ana dubawa ba ko da yaushe ne yake muna biyan buƙata a kullum a kullum ba, ba don ma masoya ba. Da wani sai an ga wallansa, wanda kuma kaga haka bai dace ba. Yan dambe mu tsaya da mu da ku makaɗa mu tsaya mu koyi sana'o'i. Kwanukan baya na yi magana da Yusufa wanda yake Alaba, yake ce mini, nake masa tsokaci akan maganar ƙungiyoyi, sai yake ce min, "Mai gida, wallahi babban matsalar mu abu biyu ne." Ni ce, "To gaya mu." Ya ce min, "Mai gida, matsalar mu ta farko rashin sa sana'a cikin harkar neman mu." Ni ce, "Gaskiya ne." Na biyu, ya nuna mini cewa ajo da ake yi na makaɗi, maimakon a ce in an aza ajin makaɗi in an kasa shi biyu, yana da kyau makaɗa su yi ƙungiya. In ma mu duka ba mu samu zuwa, mu tsaya mu yi gidauniya, a tura wane ya je gidan wane ya kai mai abin da ya sawaka, shi kuma wane a tura shi Ya tura ma ya je ya kai ma wani abin da ya sauka, kamar yadda ƙungiyoyin supporter suke yi. In an yi ajon ɗan dambe, sai ga ƙungiyar supporter ta ce ga kaza, an ba wani ya wakilci su wani, amma an kawo ma wani kaza yayi haƙuri. To ya ce da muna yin haka nan da mun daɗe da ke cire ne. Kuma wannan shawarar ta Yusufa, ni tsakani da Allah ta shige min zuciya kuma ta yi min.
Haka ne.
To don haka mu tsaya mu koyi sana'o'i. Wa'annan kalma biyu da wannan yaron ya yi min, wallahi suna cikin kunne na tsakani da Allah. Kuma wannan magana ta burge ni.
To kana ga kuma za ku da wannan shawara?
A ni na ma ɗauka.
Ko da misali bayan babu ku, akwai 'yan bayan ku wanda suke tasowa.
Eh, ƙwarai kuwa. To mu ba a yi magabata ba gaban mu sun ka wuce suka ban mu ba. Mu kuma ai dole mu bar wasu. To tunda ta kasance haka, mu da mun ka farga mun ka gano da wannan, yana da kyau ya zama to ba mu dogara ga ƙungiya ba. Saboda ba komi ne ƙungiya za ta yi maka ba. Eh.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, mu rufe da ajan Shagon Amadi. Ajan Shagon Amadi dai ajo ne wanda za mu iya cewa shine ƙarshe, kuma shine ajan da za a rufe wannan dambe a wannan gidan damben. Me kake gani ya kamata a ce, menene kake ganin ya kamata a ce 'yan dambe sun wa Shagon Amadi kara a wannan rana ta rana?
To, Malam Ali, babban abin da ya kamata 'yan damben nan su yi, inga abin da ake so ya samu. Irin sauran 'yan tashin, ban ce kowa ba. Yanzu nan gidan nan yana da kyau a ce akwai ɗan tashi na Gurma da mutum ɗaya. Ɓangaren arewa akwai ɗan tashi mutum ɗaya, sun isa su tallafa mai. Ganin su zai sa ƙungiya ta samu abin da za ta tallafa ma Shagon Amadi, shi ma ya je ya yi azumi gida. Wanda ya zamanto dukkan wanda ajonsa ya zo, Shagon Amadi yana iya ƙoƙarinsa. To don haka ni abin da nake shawartar 'yan dambe, su ba da haɗin kai a nemi abin da an ka ba wannan lafarin namu, shi ma ya koma gida wurin iyalinsa shi ma shi Duka ƙungiyoyi da kuma hamma 'yan damben, abin da nake tunani.
Na fahimci kana magana da duka kungiyoyi ke. Ko da mutum bai zo bari ya samu abin da ya dan tallafa.
Yawwa.
Taro sisi da kaɗan baya.
Ƙwarai kuwa. Insha Allah.
Haka ne gaskiya.
Haka yake.
To dan Gwamba, me za ka kulle min da shi a wannan shi?
Abin da zan kullewa da shi shine, Malam Ali, wannan azumin da zai zo, Allah Ubangiji ya sa ya zo lafiya, ya tarar da mu lafiya, ya ba mu ikon yin ibada gwargwadon hali. Malama suka ce limustada'a, daidai da abin da ya sawwaka. Allah ya ba mu ikon yin daidai, kuma Allah ya sa muna cikin waɗanda za a iyanta cikin wannan wata mai alfarma.
To amin amin.
Sadaqallahu lazim.
To masu kallo, Labaran Dan Gwamba kenan, kuma wanda zamu iya cewa shine shiri na ƙarshe wanda muka yi, zan iya cewa shine shiri na ƙarshe wanda muka yi da Alhaji Labaran Dan Gwamba yanzu, kuma sai Allah ya kai mu bayan sallah za mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan shiri namu. Yau gani tare da Shagon Amadi, alƙalin wasa kuma tsohon ɗan dambe, wanda a yanzu haka yana nan jihar Nasarawa, wanda yake fuskantar ajo ranar Ladi, rana ita yau kenan ko? Rana ita yau. Wanda wannan ajo za mu iya cewa ajo ne wanda gaskiya za a daɗe ba irin an daɗe ba irin wannan ajo ba a Najeriya gaba ɗaya. Tunda dai na farko dai akwai manya-manyan 'yan dambe wanda za su zo wannan ajo ranar Ladi, sannan akwai manya-manyan masu hura wasa irin su Sale, irin su Femi Shagon Ali Zuma da dai sauran manya-manyan masu hura wasa a Najeriya wanda za su zo wannan hura wasa. Kamar yadda kuka sani dai, Shagon Amadi alƙalin wasa ne wanda ya yi zama a wurare daban-daban. Akwai irin su Mamman Bashar Ali wanda na san shi wannan lazim ne ma wanda zai zo wannan ajo. A Shagon Amadi, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, ka gaida yan kallo.
Assalamu alaikum jama'a, kudu da arewa da Gurmaɗa da jamawa, ina gaida kowa, abokan arzika, ina gaida kowa maza da mata, ina wa kowa fata na alheri.
Shagon Amadi, kana da ajo ranar Ladin nan, in ce rana ita yau kenan zamu ce ko, me ka shirya wa wannan ajo naka? Wanda na san cewa wannan ajo ajo ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin ajo a Najeriya. Me ka shirya wannan ajo?
Assalamu alaikum jama'a. Wannan ajo ina wa jama'a su zo su ga rugunzumi wannan gagarumin ajo za a shirya wasa da Idris Ɓamɓarewa ya shirya mani da 'yan wasa da ya gayyato irin su Alƙanin Bello, su Garko Cindo, su Alasan Dogon Dogo na Aisha, Garko Kurma, duk irin wayannan 'yan damban da akwai su da ya zarata wanda aka gayyata suna nan tahiya insha Allah. Dama wani aiki ne kai su, Ko da ba gansu ba, za a gansu satin nan mai zuwa insha Allah, satin sama za a gansu insha Allah.
Shagon Amadi, na san ku alƙalan wasa ba tausayi kuka cika ba. Ku kowa ya faɗi a gaban ku, ba wani ku dai iyakacin ku in aka faɗi sai ku ɗaga. Aikin ku kenan. Wanne wasa kake gani wanda shine zai biya 'yan kallo a wannan wasan, a wannan ranar ajanan naka?
Eh, a wannan ranar ajo wasanni kala-kala za a yi, don waɗanda aka gayyata jarumai ne aka gayyata. Kowane wasa zai burge mutane insha Allah, insha Allah.
Eh, akwai wato dambe wanda na san dambe ne wanda duniya take so ta kalla, Garkuwan Cindo da shi sabon sarki Ali Kanin Bello. Wannan dambe dambe ne wanda zai ke ɗaukar hankali. Sannan akwai damben da yanzu ya fi ɗaukar hankali a duniyar dambe, shine damben ayi kullum da kuma dogon dogo. Ya kake kallon wannan dambe a wannan gidan dambe ranar Ladin nan?
Wannan Lahadi insha Allah, wannan damban ai jama'a sun san damban ku, tunda an taɓa yi gaban su. Sun ga yadda aka ɗaukan wansa, neman wansa ma ne zai ta yi shi dogon dogo ko wajen ayi kullum. To Allah ya ba mai rabo sa'a, fatar da za mu yi kowanne cikin su, tunda kowanne yana wani. Ni yanzu na wuce a ce wani ɓangare nake, wani ɓangare ɓangare, a bani ɓangare.
Haka ne.
Ni uba ne, ni kaka ne ni insha Allah.
Shi yasa na ce ba ku da imani ai, ko kuna da imani?
Imani ai zuwa yake, shi wasa ba aihuwan kan shi yake ba. Mace mai ciki ne, ba a san abin za a aihuwa ba sai an tashi.
Gaskiya ne.
Aihuwa kan shi yake yi, yana iya zuwa da sauƙi, yana iya zuwa cikin wahala, kuma ba ma sai ya zo cikin wahala, mun sai ya zo da sauƙi.
Shagon Amadi, na san kana wannan harka ta hura alƙalin wasa sama da shekaru da yawa. Kuma kun ga jiya, kun ga kafin ma alƙalin wasa, kai ɗan wasa ne da wanda ka ji ka san zafin hannu, ka san zafin asumar da kai, ka san zafin kasumar. Eh, Shago Amadi, ya kake kallon yanda 'yan damba suke yanzu? Irin wasu 'yan damban za ka ga babu kara, babu kawaici. Idan za a wa ɗan uwansa ajo, za ga ba sa gaggawa su zo inda wannan ɗan uwan nasu yake ajo.
Shi da ma rayuwa, duk abin da kai kai ma za a yi ma. Mutumin na jama'a kawanni uba ne, kaka ne ni, ko in gayyace ka ko ban gayyace ka ba, a YouTube ka gani, ai ya kamata ka zo wasan.
Tunda sai kai ake maka.
Sai kai za a yi ma insha Allah. Duk mai yi za a yi mai, wanda ba yi ko ka ko ba za a samu yi ba domin Allah. Da yawa akwai yan damban da ke zuwa ajo, akwai yan damban da ba su san zuwa ajo. Yadda kai kai ma haka za a yi ma. Eh.
Eh, a Shagon Amadi, a ƙarshe na san kana da waɗanda kake so ka gayyata wannan ajan naka, musamman masu gidajenka wanda kake ko da ba su zo ba aljihunsu ya zo kuma sun zo ne. Wa da wa zan baka minti 1 ko ƙasa da minti 1, wa da wa kake so ka gayyata? Na san dai kila bakin ba zai iya ambata kowa da kowa ba.
Eh, a faɗin duniya ni masoya gan gabas da yamma, kudu da arewa, ina gayyata kowa da kowa, maza da mata, yaro da babba, ina gayyata kowa. Ina gayyatan Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, ina gayyatan Umar Daura, ina gayyatan Alhaji Tanko, ina gayyatan Kashi Ankari, ina gayyatan Muhammadu Zirmi, ina gayyatan mutane da wanda na abbata da wanda ba a samu na Alhaji Baba Ƙungiyar Jamawa gaba ɗaya.
Da irin su Alhaji Baba Gambo na yan ƙungiyar Jamawa gaba ɗaya.
Ina gayyata kowa da kowa, wanda Allah ya bashi ikon zuwa alhamdulillah, wanda bai samu zuwa ba ya taya mu da addu'a, a yi lafiya a tashi lafiya.
To Masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, ranar Ladin nan, rana ita yau kenan, tunda yau muna Ladi 8 ga wata zamu ce ko 9 ga wata, 8 ga wata ko, to ranar Ladi mai zuwa ne ajan Shagon Amadi.
Kyau jama'a kenan.
Don haka masu kallo, akwai wasanni wanda aka shirya wanda na san in masu kallo suka tsaya suka zo wannan ranar ajo, suka zo wannan gidan dambe, za a biya su.
Kai ka san waye Idris Ɓanɓarewa ko?
Eh.
Idris Ɓanɓarewa an yi shirya wasannin shi, gayyata ce kala kala yake yi, shine mai kala kala a Najeriya, Idris Ɓanɓarewa. Allah ya taimake mai taimako, Allah ya taimake mai taimako.
To masu kallo dai, kada ku bari a baku labari a wannan ranar Ladi, kada ku bari kallo ya barku. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.